Fulani, ki kira min mai martaba. Ai shi ma uba ne a gare ni. Na san kuma zai tausaya min halin da nake ciki. Don Allah ku bar min Ahmad, ku tafi da shi.
Ranki ya daɗe. Wallahi a duba lamarin nan. Ji nake a ce yau Jarmani yana matakin wannan yaron ƙarami kamar shi, a ce za a raba ni da shi. Ranki ya daɗe, ya zan ji a zuciyata?
Ba mu da yadda za mu yi, kilishi, amma ya zama dole ne.
Ya zama dole, ranki ya daɗe.
Tabbas dole mu koma da shi.
Haba mama, duk abin da nake gaya miki, kar fa ki sa baba fa, kin san fa halinsa fa, zai iya sake cike wata takardar fa.
Ya zai ya cika mana, waɗancan ɗin ma da ya cika su ba tsoron su nake ji ba.
Wallahi abin tsoro ce, saboda za ta iya zama sanadin da za mu iya barin gidan nan har abada wallahi.
Sai me?
Eh?
Ka banni za su tafi sai in bi su, mu je mu sati ɗaya sai mu dawo tare da yaron. Don Allah Aliyu, ka kace a.
Wai dan Allah su me yake da miki ne? Ki nutsi mana dan Allah. Me haka?
Hai. Ina ganin ikon Allah.
Na ga fuskar Hajiya a murkice kamar an aiko mata da mutuwa. Duk yanda aka yi akwai matsala.
Allah ya sa dai ba marin ta ba, ka sai yana da zafin hannu ba.
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, akwai matsala.
Matsala kuma? Lafiya dai ko? Kake faɗa min, dan Allah faɗa min komai dai lafiya ko?
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.